الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a muna 14 ga watan Imada na biyu, hijiran Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 12, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da hukuntawansa da ƙaddarawansa ya sake ba mu ikon kaiwa wannan lokaci mai albarka, kuma ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a wannan rana kamar da muka faɗa mai albarka, ranar Juma'a, ba don komai ba sai don huɗubar Juma'a da kuma sallar Juma'a a wannan babban masallaci na Juma'a na Dutsen Tanshi Bauchi a jihar Bauchi, Nigeria. Mimbarin Doktoru Tauhid, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yi masa rahama, tare da sauran dukkan ‘yan uwa musulmi, malamai da ma waɗanda ba malamai ba da suka riga mu gidan gaskiya. Muna musu addu'a Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu. Yau huɗubar mu sunanta bulaliyar kan hanya. Cauɗi yaro, cauɗi babba. Duk wanda ta cauɗe shi sai ya yi haƙuri. Dama shi saƙo na musulunci ba ruwan shi da wai sai in mutum zai ji daɗi kafin a gaya masa. Ko za ka ji daɗi ko ba za ka ji ba, ko ya maka ko bai maka ba, haka za ka yi haƙuri ka karɓa. In ma ka yi haƙuri ka karɓa, to alhamdulillah. Idan kuma baka yi haƙuri ka karɓa ba, an dai isar maka, ya rage gare ka. Kai ka san abin da za ka kare kanka da shi a gaban Allah ranar gobe kiyama. Mai isarwa ya riga ya isar, mai faɗa ya riga ya faɗa, sai wanda shi aka faɗa masa ya rage gare shi, ko ya karɓa ko ya ƙi. Amma gobe kiyama duk za a tsaya a gaban Allah, za a tambayi wanda ya isar kuma za a tambayi wanda aka isar masa. A bulalar farko ita ce mutuwa, don babu wanda wannan bulalan ba za ta cuɗe shi ba sai Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce, duk wani wanda ka gan shi rayayye mai mutuwa ne, mai ɗanɗanon zafin mutuwa ne, ko ba jima ko ba daɗe. Idan bai mutu yanzu ba, zai mutu anjima. Idan anjima bai mutu ba, zai mutu gobe. Idan bai mutu gobe ba, zai mutu jibi. Idan bai mutu jibi ba, zai mutu gata. Daga nan dai har zuwa lokacin da Allah ya ɗiba masa. Da lokacin ya yi ba wucewa. Gashi kuma lokacin ba sananne ba ne, babu wanda ya san ranar mutuwansa, babu wanda ya san lokacin mutuwansa, babu wanda ya san ajalinsa. Allah kawai ya bar wa kansa sanin wannan. Mutuwa takan zo wa mutum ne a ke ba zato ba tsammani, ta'atikun bagta.
Za ta zo muku ne a afke, unexpected, sai kawai kasance ka ka tafi lahira. Sakamakon haka ake son dukkan wani wanda yake raye ya dinga gyara alaƙarsa da Ubangiji, ya dinga gyara tsakaninsa da mahaliccinsa, sa'annan ya gyara mu'amalar da ke tsakaninsa da ‘yan uwansa, domin bai san yaushe ne mutuwa za ta iso zuwa gare shi ba. Ko ka gudu mata ba za ka tsira ba, in ka yi sama za ka haɗu da ita, in ka yi ƙasa za ka haɗu da ita, in ka yi kudu za ka haɗu da ita, in ka yi arewa za ka haɗu da ita, in ka yi yamma za ka haɗu da ita, in ka yi gabas za ka haɗu da ita, in ka gudu mata za ka haɗu da ita, in ma baka gudu mata ba za ka haɗu da ita, in ka shirya mata za ka haɗu da ita, in ma baka shirya mata ba za ka haɗu da ita. A kowane hali ta same ka za ta kwashe ka sai tafiya. In ta same ka a zaune za ka tafi, in ta same ka a kwance za ka tafi, in ta same ka a ɗakinka za ka tafi, in ta same ka a bayan gida za ka tafi, in ta same ka a cikin motarka kana tuka ta kai da kanka za ka tafi. Ba ta jiran ka ta ce sai ka yi fakin kafin ta ɗauke ka, wallahi a haka za ta rarume ka sai tafiya. Mutuwa rigan kowa, mutuwa rigan kowa. Idan kana gidan sama ne za ta samo ka, in kana gidan ƙasa ne za ta samo ka, in kana ofis ne za ta same ka, in kana wani gurin aikin kirki ne za ta same ka, in kana gurin fitsara ne ma za ta same ka. Gurin fitsara ko gurin aikin kirki ko gurin ɗa'a wa Allah, babu inda take saurarawa, sai dai bata zo ba. Sakamakon haka rayuwar mu akwai haɗari. Wallahi ɗan adam rayuwarsa akwai haɗari, amma bai cika damuwa da wannan haɗarin ba, bai cika damuwa da wannan haɗarin ba. Ya ga babansa ya mutu, ko kuma in ce ya ga kakansa ya mutu, babansa ya mutu, wansa ya mutu, matarsa ta mutu, ɗansa ya mutu, wani abokinsa ya mutu, mai kuɗi ya mutu, mai sarauta ya mutu, talaka ya mutu, mutumin kirki ya mutu, mutumin banza ya mutu. Kullum muna gani ba ba ma gani ba, amma wallahi har zuwa rana ita yau mutuwa ba ta tasiri da yawa daga cikinmu. Kusan mutuwan ma yanzu an mai da ita ma ba a tsoronta, ba a damu da ita ba. Ba kamar zamanin magabata idan aka yi mutuwa, saboda yadda suke damuwa da lamarin mutuwa, yadda suke da tsoron Allah, ba ka iya gane wane ne aka yi masa mutuwa, don kowa za ka ga idan sana kwalla, kuma kowa za ka ga shi a dame. Amma an kai munzilin yau a gidanka ma za a yi mutuwa baka damu ba, a ta hidimarka, ka ta sharholiyanka, kana ta dariyanka, kana ta hidimominka na duniya, kana kawo wasu taɗuɗɗuka ma da basu dace ma a kawo su yayin da ake wannan hali ba. Me ya jawo? Raunin zukata da lalacewan zukata da sakwarkwacewan zukata da kuma nisan su da Allah. Amma in ban da haka, mutuwa ya ci a ce kowane lokaci, kowane rana ya zama kullum kana tuna shi, dan baka san shi zai zo ba. Ba shi da takamammen lokaci, kuma ba shi da takamammen sanadi. Wani haka nan kawai zai faɗi ya mutu, wani ciwo, kowa da irin yadda take zuwa masa. Babban abin da ya kamata shine ka zamanto mai tattali wa mutuwa. Wani irin tattali? Shine aikin alheri. Ka zama mai kaɗe ta Allah, kar ka zama mushriki. Ka zama mabiyin sunna, kar ka zama ɗan bid'a. Ka zama mai son gaskiya, kar ka zama maƙiyin gaskiya. Ka zama mai da'a wa Allah, kar ka zama mai saɓa wa Allah. Ka zama mai tsayuwa akan shari'ar Allah, ba mai karta shari'ar Allah ba. Kowane lokaci a same ka kana cikin tanadi, saboda in ta zo maka za ta zo maka a shirye. Amma ka sani irin halin da mutuwa ta same ka, a haka za ka tashi gobe kiyama. Al-insanu yub'athu ala ma mata alaihi. Mutum za a tashe shi ne akan abin da ya mutu akai. In ka mutu kana shirka, za a tashe ka mushriki. In ka mutu kana bid'a, za a tashe ka dan bid'a. In ka mutu kana zina, za a tashe ka mazinaci. In ka mutu kana sata, za a tashe ka barawo. In ka mutu kana almundahana, za a tashe ka a matsayin mai almundahana gobe kiyama. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru min dhikri hadhihi ladhat, ko yawaita tuna mai yanke jin daɗi. Waye ne mai yanke jin daɗi? Shine mutuwa. Yana yake jin daɗi sai lokacin da kake fantamawa cikin gidanka da iyalanka, matanka, ƴaƴanka, ƙannanka, wasu makusantanka. Gashi alhamdulillah, masha Allah, an sami dukiya, ana cin abin da ake so, ana shan abin da ake so, ana cikin ƙoshin lafiya. Bab, sai mutuwa ta zo ta ɗauki ɗaya daga cikin ku. Tana ɗauka daga nan kuma daɗin ya ragu. Daɗin da kuke ji daɗin ba za ku ji shi yanzu ba, daɗin ya ragu, babanku ya mutu. Daga nan kuma sai wani tunani ya shigo zukatanku, wani yanayi ya shigo muku wanda ba shi kuke ciki a da ba. Ana nan kuma a sake ɗauke wani, daɗi ya ragu. Da haka yake yanke jin daɗi, ya yanke jin daɗi tsakanin wannan da wannan, ya yanke jin daɗi tsakanin wannan da wannan, ya yanke jin daɗin ka kai karan kanka da kake samu ko da kake ji, ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa annabi ya ce mai hankali, in kana neman mai hankali wanda ya san abin da yake yi, shine wanda ya yi tattali wa mutuwa, shine wanda ya yi tattali wa abin da zai samu bayan mutuwa. Dan gidan duniya gidan ƙarya ce. Duk daɗin da ka ji a nan gidan duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, in baka ji daɗi a lahira ba kai asara. Duk daɗin da ka ji, duk kulawar da ake baka, duk walwalan da kake, in ka je lahira baka ji daɗi ba, wallahi kai asara. Kai asara. Saboda daɗin duniya ƙararre ne, daɗin lahira kuma tabbatacce ne. In ka ji daɗi a lahira, daɗin zai ci gaba. Kullum ninnin kowa yake yi, daɗin yau ya fi na jiya, daɗin gobe ya fi na yau, daɗin jibi ya fi na gobe, haka haka haka, kullum abin ƙaruwa yake yi. Waka zalika idan ka afka cikin musiba a lahira, kullum azabar ƙaruwa take, azabar yau ta fi ta jiya, azabar gobe ta fi ta yau, azabar jibi ta fi ta gobe, abin kullum haka ƙaruwa yake. Saboda haka babban mai hankali shine wanda zai dinga yin tattali wa mutuwa, tattalin haɗuwa da Allah, tattalin komawa ga Allah. Wannan shi yasa magabata Allah ya musu rahama. Kullum abin da ke cikin rayuwarsu za a gansu a cikin damuwa da tunanin mutuwa da tunanin lahira. Shi yasa Imam wato Hassanul Basri, Imamu Ahlul Basra, duk lokacin da ka gan shi za ka gan shi a cikin damuwa, kamar yanzu yanzu ya dawo daga binne mahaifiyarsa. In aka tambaye shi, Allah shi gafarta malam, me yasa ba ma ganin ka cikin walwala? Sai mu ganka a cikin damuwa, a cikin kunci, a cikin matsala, a cikin rashin walwala. Me yake faruwa ne? Allah shi gafarta malam. Imamu Hassanul Basri sai ya ce, abin da yasa kuke gani na akan wannan yanayi, Allah ya kasa mutane gida biyu gobe kiyama. Allah ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu jama'a ɓangaren wasu jama'a suna aljanna, ɓangaren wasu jama'a kuma suna wuta. Sai yake cewa la adri ila ayyil fariqaini yu'maru bi. Ni yanzu ban san zuwa ga wani ɓangaren za a yi umarni a kai ni ba. Shin dan wuta ne ni dan aljanna ne, ban sani ba. Saboda kullum nake tunani a kai. A zamanin Umar dan Abdul Aziz ya kasance na tara malaman zamaninsa su dinga tunatar da juna mutuwa, har an jima sai kaga sun fashe da kuka. Kai zaka ce ganan jana'iza, ganan gawa a gabansu. Da yawa wasu daga cikin magabata idan tunanin mutuwa ya zo musu sukan kai kwana da kwanaki ba sa ma sanin aina suke saboda tsoron Allah. Amma a yau mutuwa Ta zama ba a cika tuna ta ba. So da yawa wani ma in ba ciwo ne ya kama shi ba, bai cika tuna mutuwa ba. Amma idan ya afka cikin halin ciwo, cikin halin cuta, cikin halin rashin lafiya, lokacin da yake yawaita tuna mai mutuwa. Ba shi da sanin cewa mutuwan nan ita ba ruwanta da ciwo ko rashin ciwo. Kam min sahihin mata min ghairi illati, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr, fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu, wa kam min fatan amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Yace ai so da yawa an sami lafiyayyen mutum kalau sai a waye gari ya mutu. So da yawa kuma an sha samun mutum mara lafiya, ana ganin rai kokwai mutu kokwai, amma sai ya rayu rayuwa mai tsawo bai mutu ba. Yace to, ya ce in ka kasance baka sani ba, to wancan fa musiba ce. In kuma ka kasance kana da sani, to musibar ta fi girma. Ƙarshe ya ce ai so da yawa akan iya samun saurayi ya wayi gari lafiyarsa ƙalau garau yake, ya wayi gari ya kuma yi yammaci ma, ko ya wayi gari lafiya ko ya yammaci lafiya, kaji ai jiya na ake dariya da shi, ake hira da shi, kawai a ce maka da safiya mutu. Ko kuma ya wayi gari lafiya, ya wuni lafiya, da yamma sai kaji an ce ya mutu. Ga nan da yawa ba su da adadi. To ƴan uwa da ke ba wannan shine maudu'in mu ba, mun dan taɓo shi ne saboda shine tushen. Mutuwa dai tana kan kowa, babu wanda ba zai mutu ba, ko babba ko yaro, ko namiji ko mace, ko mutumin kirki ko mutumin banza, ko mai da'a ko mara da'a, ko mai arziki ko mara arziki, ko mai sarauta ko mara sarauta. Amma babbar damuwa, a wani hali za a tafi zuwa ga Allah? Mutuwa akwai bambanci. Akwai mai tafiya zuwa ga Allah cikin nasara, cikin alkhairi, akwai mai tafiya gurin Allah cikin walakanci, cikin kaskanci, cikin musiba. Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Allah ka ba mu cikawa mai kyau, irin cikawan Doktorut Tauhid, irin cikawan Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, irin cikawan wane ne? Irin cikawan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ka raba mu da cikawa da diwani. Allah ka raba mu da cikawa da diwani. Diwanin alaika, diwanin shirka, diwanin bid'a. Allah ka raba mu da cikawa a kansa. To ƴan uwa, abin da nake so mu tattauna a gurguje, dama Allah baya barin mutane sai ya fayyace na kirki, sai ya fayyace na banza. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai bar ku ba har sai ya fayyace mummuna daga kyakkyawa, mai tsarki daga mai kazanta, mai dotti daga mai tsafta, sai Allah ya fayyace. Kuma akwai wani waƙe da ke cewa, ya ce addaddu yuzhiru husnahu ad-diddu, addiddu yuzhiru husnahu ad-diddu. Yace ai kishiya kishiyansa ne yake bayyana kyawunsa, kishiya kishiyan abu ne yake bayyana kyawunsa. Ma'ana idan aka ce wannan abun bayi da kyau ko wannan abun mai kyau ne, ya ake iya gane cewa wannan mai kyau ne? Sai in an samu mara kyau. In an samu mara kyau sai aka zo aka yi comparing, sai ya ce a ai wannan ne mai kyau, wannan ne original ɗin, wannan kuma shine fake ɗin. Amma in ba wannan mummunan ba za a gane wannan kyakkyawa ba ne. Ina fata muna fahimta. Alhamdulillah, ni'imar da Allah ya wa Ahlus sunna, kowansa in ya zo cikawa yakan cika ne da abin da ya rayu akai. Yakan cika ne da abin da ya rayu akai. Ya rayu akan tauhidi, ya rayu akan sunna, ya rayu akan ta Allah, ya rayu akan nisantan bid'a, ya rayu akan son Allah, ya rayu akan son manzon Allah na gaskiya. Saboda haka in ya zo komawa zuwa ga Allah sai ka ji Allah, sai Allah masa muwafakar tafiya a haka. Kullum muyassarun lima Khuliqa lah. Kowa za a sauke masa abin da aka halice shi saboda shi. Sakamakon haka Allah cikin ikonsa, duk wani malami da kaji ya rasu sunna, to sai kaji ya kalmatu shahada. In ba haka ba, ka gaya min wani malami ɗaya tak na sunna wanda ya taɓa cikawa da diwani. Akwai? Akwai malamin da ya taɓa cikawa da diwani? Diwanin shirka, diwanin bid'a, me yasa bai cika akai ba? Saboda dama ba hanyarsa ba ne. Saboda dama ba hanyarsa ba ne. Amma wanda ya cika ya diwani kuma tawalla zalika, shi ya jibinci haka dama. Kuma Allah ce nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla. To ina wata muna ganewa. Wani ya ce in cika ta ayar mana wani nuslihi me? To ku ƙarasa mana kuma, ko ba za ku ƙarasa ba? Ina fata muna fahimta. To kaga in ka dubi cikawan malaman sunna, wallahi abun sha'awa ne. Ko ba abun sha'awa ba ne? Wace alama ce annabi ya ce idan mutum ya cika da ita mutumin kirki ne? Ban ji ba fa. Kalmar shahada, me kalmar shahada? Bai ce diwani ba? Eh, duk ba wani hadisin da ya zo da batun diwani? Babu hadisin diwanin alaika? Babu wata aya? Babu wani maganar magabaci? To alaika ne ina aka samo ta oho. Dare mu dawo kai. Na'am, Allah madaukakin sarki kan taimaki malaman sunna sukan cika akan kalma mai kyau. Abinda muka sani ya tabbata a sahihin hadisi wanda yake sahihu Muslim. Hadisin da ke sahihu Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, laqinu mautakum la ilaha illallah, kulakkana wa matattunku la ilaha illallah. Kuma annabi ya ce wanda ƙarshen kalmarsa ta zama la ilaha illallah, menene? Dakhalal janna, zai shiga. Wa ya faɗa? Manzon Allah yana faɗa abin da ba haka yake ba? Manzon Allah yana ƙarya? Duk maganar manzon Allah menene? Duka wa muke so? Wa muke bi? Wa aka aiko mana? Wa aka ce mana baya kuskure a wajen isar da saƙon Allah? To abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Man kana akhira kalamihi inda al-mauti la ilaha illa Allah, duk wanda ƙarshen maganarsa a mutuwa ya ce la ilaha illallah ya cika haka zai shiga aljanna. Ina fata muna fahimta. Kaga a nan ya zo da khala da siga mudari'i ne, amma itibar ma sai yakun. Abinda ake kawo shi mudari'i saboda a gwada maka in Allah ya faɗi abu fa ba fasawa. Kun gane? In Allah ya ce mutum zai shiga aljanna kamar ma ya shiga ne kawai. Shi sai a kawo shi da dakhala. Kun gane? Sai a kawo shi da sigar madi duk da cewa mustaqbali ne. Kamar da Allah ce wa nada ashabun nar ashabal jannati an afidu alaina min alma'i har zuwa ƙarshe. Kaga wa nada wannan itibaru ma sai yakun. Abin da yasa saboda duk abin da Allah in Allah ya alƙawari akan abu ba sabawa, kamar abin ya kasance ne, saboda haka ma sai a kawo shi a sigan malik. Sakamakon haka yake cewa duk wanda ƙarshen maganarsa a rayuwa zama la ilaha illallah dakhala aljanna, ya ma shiga aljanna. To alhamdulillah, Allah muna gode maka. Allah mun yarda da manzonka ba ma ja. Muna gaskata manzonka ba ma ja, ba ma ƙaryata shi. Mu ne hakikanin masu son manzonka. Akwai waɗanda suke ce ba ma son manzonka kuma su ne manyan maƙiya manzonka. Manyan waɗanda ba sa son manzonka. Waɗanda suke son manzonka su ne suke tafiya akan abin da manzonka ya karantar. Waɗanda suke son manzonka su ne suke ɗabbaka shari'ar da manzonka ya zo da shi. Ya Allah, ka sa mu ɗore akan wannan soyayya. Ka sa mu ɗore akan wannan biyayya.
Ka sa mu ɗore akan wannan ladabi, ka sa mu ɗore akan wannan turba har zuwa ƙarshen rayuwarmu, mu tashi kuma da haka a filin tashin alkiyama. To akwai abubuwan da suka faru, kun sani, ba sai na bita ko kuma ɗaya bayan ɗaya ba. Kaga dama duk yadda aka yi, duk yadda aka yi, sai gaskiya ta bayyana tsakanin masu son manzon Allah da waɗanda ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce idan aka yi na farko, manzon Allah ya ce mutumin da ya cika da kalmatin shahada shine wanda ya shiga aljanna, ko ba haka annabi ya faɗa ba? Sannan me annabi ya ce idan mutum ya mutu musulmi wajen kai shi makabarta? Me annabi ya faɗa? Ya ce a gaggauta kai shi makabarta, haka annabi ya faɗa. To amma akwai wani da ya mutu, kun san shi, sun san shi, mu ma mun san shi. Da ya mutu kwana nawa yayi? Amma Doktoru Tauhid duk yadda ya shahara, kwana 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wadaran bid'a, tir ɗin bid'a, Allah wadaran bid'a, Allah wadaran masu yin bid'a. Ga abin da ya tabbata a sunnar annabi. Shin da mu da ku, suwaye suke son annabi? Suwaye suka yi abin da annabi ya ce a yi? Suwaye suke yin abin da annabi ya ce a yi? Lokacin da doktori Allah ya masa rasuwa, wayewan garin rasuwarsa, alhamdulillahi, daren juma'a aka yi mai sallah ranar juma'a, kuma a daren juma'a din ya cika da kalimatu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amma aka ci shari, aka ce an sa shi a fridge. To mun ga wanda aka sa a fridge, ko ba haka ba ne? Mun ga wanda aka sa a fridge. Wa aka sa a fridge? Shi din, shi din aka sa, shi din wanda kuka san shi a fridge ya zauna. Wallahi a doktor ranar juma'a aka yi mai sallah, daren juma'a ya rasu kuma da kalimatu shahada, kuma aka yi masa sallah washe garin juma'a bisa sunna, kuma aka ɗauke shi aka kai shi kabari bisa sunna, kuma aka yi masa tonan kabari bisa sunna, kuma aka yi masa biso bisa sunna, kuma aka yi mu'amala wajen ta'aziyyarsa bisa sunna. Na'am, aka sa shi a makabartan musulmi. Yanzu ran da aka je shiga makabarta sai an mai addu'a. Wallahi rahamar Allah ce. Wallahi wancan ɗin nan fa uquba Allah ya masa. Wancan ɗin nan uquba Allah ya masa. Saboda abun barnan da ya tayi yawa. Saboda haka sai Allah ya lakkana wa daƙiƙan da ke tare da shi, sai suka saka shi a nan inda ba zai dinga samun addu'a ba, sai dai ire-irensa, sai dai bid'a. Uquba ce gare shi. An hana shi zuwa makabartan musulmi inda za a dinga cewa assalamu alaikum dara qaumin mu'minin kaza kaza kaza, ko ba haka ba ne? Sai aka saka shi a nan din dai, a nan din dai aka sa shi a nan din dai a gurin ƴan uwansa. Kaga wannan sunna ta ya bayyana wa ke son annabi, waye baya son annabi. Kaga na farko lokacin da aka zo, Allah ya wa ɗan jaridan nan albarka, Allah ya wa ɗan jaridan nan albarka. Kai ɗan uwa, aikin jarida da amfani ko ba da amfani? Yanzu ba a sanadiyan aikin jarida ne aka tono mana alaika ba, ba da ba ba har ma da karanta mana zabiyar alaikan ta yi ta nana ta mun ji a sanadiyan waye? Ɗan jarida mana, ɗan jarida. Allah shi ma albarka, Allah shi ma albarka da ka leƙo mana, ka tono, ka fito mana da abin da ake toyawa a gidan bidi'a sa'ilin da aka zo mutuwa. In ba za ka bala ba za mu sani ba, ba za mu san aleka aka masa ba, akan aleka aka ta maimaita masa, aka ta maimaita masa aleka har ya tafi a haka. Alaika, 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 alaika. To mu sani ko menene alaikan ba ma. Eh, to mun yadda alaikan alaika. Kun ji ko? Alaikan alaika, eh. Kun gane?
Alaika, ba laka ba. Ko ba ga larabci ba ne kan? Ba kwa zuwa islamiyya ne? Eh? Kun fahimta ina? Saboda haka Allah madaukakin sarki kulle yana ƙara bayyana gaskiya akan ƙarya. Kaga na farko yayin mutuwa da alaika aka cika. Mu kuma namu da kalimatu la ilaha illallah ya cika. Sannan kuma a wayewan garin da ya rasu a ranan aka kai shi makabarta bisa sunna. Da mu da ku waye mai son annabi, waye ba son annabi? Da mu da su waye mai bin annabi, waye ba bin annabi? Da mu da su waye masoya annabi, su waye makiya annabi? Mai son annabi shine mai yin abin da annabi ya karantar. Sannan sai ya zamana ba inda aka sanya shi sai a ina ne? A masallaci. Kun tabbatar? Kun tabbatar a masallaci ne? Kun tabbatar? Kun tabbatar? Kuna da shaidu? Ta a masallaci ko? Ta wace abin ne shi a masallaci? Masallaci anguwa ina? Anguwan jaki. Ba ruwa na ku ka sani. Yawa. A masallacin unguwan jaki? Ana aka sa shi? Kuna da shaidu? Kun tabbatar? To kun ji a masallaci na unguwan jaki ana aka sa shi. To dan Allah sunnar annabi ne abin da mutum a masallaci? Me matsayin binne mutum a masallaci a musulunci? Me matsayin binne musulmi a masallaci a musulunci? Haramun ne. Haramun ne. Duk cikin sahabban annabi da suka gaya mun sahabi ɗaya da aka binne shi a masallaci ko a gidansa. Akwai wanda daga cikin magabata na ƙwarai wanda aka binne shi a gidansa ko a masallaci? Babu shi. Akwai wani mutumin kirki wanda shi mabiyin sunna ne wanda aka binne shi a masallaci bayan mutuwansa? Babu. Ko a gidansa ko a masallaci? Babu. A ina ake binne su? A makabartan musulmai. A ina ake binne su? A makabartan musulmai. A ina ake binne su? A makabartan musulmai, kamar yadda annabi ya dinga binne sahabbai da suka rasu a baƙi makabartan musulmai da ke ƙasa da ke gari ina? Da ke garin Madina. Amma ku yanzu kun ce kuna son annabi, kuma kun zo kun binne mutuminku, kun binne shi a ina? Kun binne shi a masallaci a unguwan jaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son annabi yake a nan? Ina son annabi? Ina ƙaryan son annabi? Annabi bai ce abin da wani a kabari ba, ko an afa a masallaci ba. Annabi bai ce abin da wani a masallaci ba, bai ce abin da wani a gida ba. A ina ya ce a yi biso? A ina shi ma ya biso? A makabarta. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama karan kansa da ya rasu a masallaci aka binne shi? A masallaci aka binne shi? A ina aka binne shi? A ina aka binne shi? A ɗakin matansa a gidansa. Wannan kuma sunna ce ta annabawa kawai. Wannan kuma sunna ce ta annabawa kawai. Babu wani wali, ba wani shehi, ba wani mai karara, ba wani mai abun nan da yake da wannan sai annabin Allah. Hadisi ya tabbata. Hadisi ya tabbata. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a Sahihul Jami' hadisi na 5201 cewa annabi a inda ya mutu a nan ake binne shi. Annabi a inda ya mutu a nan ake binne shi. Hadisi ne da aka samo daga Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu. Wannan abin da ya sa kenan aka binne annabi a ɗakinsa, a gidansa, a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Annabi ba masallaci aka binne shi ba.
Ya aka yi nema tukunna kabarin Annabi ya shigo masallacin Madina, wanda da wannan 'yan bidi'a suke kafa dalilai, ai kabarin Annabi yana cikin masallacin Madina, kuma gashi Alqur'ani ma Allah ya ce abun nan, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, ko ba haka ba ne? Hujjojin su kenan wai na sa gawa a kabari. Wallahi jahilai ne ku, wallahi jahilai ne. Inda ma abuta ilimi ne da ba za ma su yi wa wannan ayar wannan fasarar da suka yi ba. To bari mu dawo kan yadda aka yi kabarin Annabi ya shiga cikin masallacin Madina. Kabarin Annabi ya shiga masallacin Madina bayan sahabbai duka sun mutu. Bayan sahabbai duka sun mutu, babu wani sahabi ɗaya tak da ya rayu, wata da ke raye sa'ilin da kabarin Annabi ya shiga cikin masallacin Madina. Ya faru ne baya baya nan baya baya lokacin Al-Walid bin Abdul Malik. Sa'ilin da aka zo za a ƙara yalwata masallaci na Madina. Kusan gidan Annabi yana kusa da masallaci ne. Da aka zo yalwatawa lokacin duk matan Annabi sun rasu, babu wata mata daga cikin matan Annabi da take raye. Sai aka sayi gurin daga gurin wanda suka mallaki wannan guri din. Sai aka shigar da shi cikin masallacin Madina, wanda haka din bid'a ce. Shi ma Al-Walid bin Abdul Malik din bid'a yayi. Allah ya gafarta masa. Bid'a yayi. Shigar da kabarin nan masallacin Annabi kuma ba sunna ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne ma akai. Amma ku da shi kuke kafa dalili, da shi kuke kafa hujja. Har ma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, a littafinsa Tahdhirus Sajidi min ittikhadh al-quburi masajida, yake cewa wajibi ne a maida masallacin Madina ya koma yadda yake da. Yadda yake da ba kabari a ciki. Kabarin ya shigo ne bisa ga kuskure, bid'a ce wadda Al-Walid bin Abdul Malik ya wato ya faro ta, wanda ƴaƴan sahabbai ma sun masa inkari akan ta. Wasu daga cikin tabi'ai ma sun masa inkari. Daga cikin wanda suka masa inkarin shigar da ma wato kabarin cikin masallaci akwai Sa'id ibn al-Musayyib. Kun gane? Yana daga cikin waɗanda suka yi masa inkarin shigar da kabarin Annabi cikin ina? Cikin masallaci. Shi fa ya shigar ne ba da wata manufa ba, wajen yalwata masallacin ne da ƙara faɗinsa. Sanadiyar haka ne yasa har kabarin Annabi ya shigo. To wannan sai mu ce sunna ce? Sai mu ce sunna ce shigar da kabari cikin masallaci wanda ku kuke kafa hujja da shi? Ko kuma wancan ashabul kahf da kuke kafa hujja da su, wai Allah ce qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Wato magana kan ashabul kahf, wanda mutanen wa'annan lokaci din wasu waɗanda suka yi galaba akan al'amarin su suka ce za mu riki masallaci a kansu. A'a, to shin wannan magana da suka faɗa ya gwada cewa Allah ya yarda su riki masallaci akai? Ya gwada haka? Allah ma ya faɗe shi ne akan zargi da kushe abin da suka yi. Amma ku da wannan kuke kafa hujja, to yan kace shine abin kafa hujjan ka dan sa kabari a masallaci. Kai ne aka saukar Alqur'ani ko Annabi? Ya da Annabi ya kasa fahimtan ma'anar ayan kenan sa kabari a cikin masallaci, sai kai yayin da ka zo daga nan baya baya, bakin fata, ɗan Afirka, ɗan Najeriya, ka zo ka ce wannan ayan ma'anarsa shine a sa kabari a cikin masallaci. Ku dai kawai kun saba da shirka, kun saba da bid'a, kun saba da kwane-kwane, kun saba da yaudara, kun saba da ƙarya, kun saba da cuta, kun saba da damfara. Wannan kawai shi yasa za ku karkata aya da ƙarfin bala'i sai kun kai ta inda kuke so. To ɗauka ma maganar da Allah ya a Suratul Kahfi cewa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida.
Ɗauka ma a shari'ar bayan ana yin haka, ɗauki haka. Idan aka yi a shari'ar baya, shin shari'ar waɗanda suke gabaninmu shari'a ne gare mu? Eh? Balle ma su waɗanda ake magana a kansu ɗin, ake cewa sun riki masallaci akan Ashabul Kahf ɗin, da yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa kafirai ne. Kafirai ne. Ka je ka dubi tafsiri na Imam Tabari, ko kuma ka dubi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Muhammad al-Amin Ash-Shanqiti rahmatullahi alayhi. Ka dubi bayanin da suka yi. Bayanin sai yana karkata zuwa ga cewa mutanen kafirai ne, ba musulmai ba ne. Su waɗanda ake cewa sun riki masallaci akan Ashabul Kahf ɗin da ku kuke koyi da su a yau, har kuke kai kabari masallaci. Kamar yadda muka ce, in ma da a ce eh haka ne, mu ɗauka musulmai ne, kuma mu ɗauka an ce su yi, to shari'a waɗanda suke gabanin ba shari'a ba ne gare mu. Annabi da ya zo, in ma haka aka ce musu, mu kuma da annabi ya zo ya warware mana haka, ya ce kar a yi haka. Ya ce la tattakhidul qubura masajida. Ga hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yake Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, annabi ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, Allah ya la'anci yahudu da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim, sun riki kaburburan annabawansu sun zamanto masallatayya ko a matsayin masallatayya. Kaga ko da ma wa'ancan haka abin ya tabbata, to wannan maganan annabi din ya warware wancan, balle ma ba haka ba ne. Wa'ancan din ba musulmai ba ne, kafirai ne. Saboda aka sanya kabari a cikin masallaci haramun ne. Kai a gidanka ma ba a yadda a sanya ka a kabari, wato a tona kabari a gidanka a sanya ka ba. Ko ƙaramin yaro ne ma, ba babban mutum ba. Ko ƙaramin yaro ne, ba babban mutum ba. Wasila ce zuwa ga shirka. A to dama ai saboda shirkan suka sa shi. Yanzu shi ma sabon wanda ya gadan gadan, shi ma an gwado min shi, na gan shi a wani guri ana sumbatan kafarsa. An samu wani jahili, wani daƙiƙi, wani kidahumi, wani ɗibgagge, wani gara, wani wawa wanda bai san addini, bai san inda addini yayi ba. Ya je yana ta lasan dotti da kazanta da cuta. Ko shi aka yana neman tabarruki. Tabarau da kake nema, ba wata albarka zaka samu a gurin, sai dai tsinuwa ma in kai wasa. Tunda sai dai tsinuwa. Duk wanda ya daina tabarruki da wani abu wanda ake nema gurin Allah, tsinuwa zai samu. Kaga jahilci. Saboda haka haramun ne sa masallaci, wato kabari a cikin masallaci ko kuma amma cikin gida. Shi yasa ga na ɗebo littafai, na san dai ba lokaci, amma ko ɗan gwada muku zan yi ɗaya bayan ɗaya. Kun ga wannan? Saboda mu an koya mana hujja ne, hujja aka karanta da mu. Kun ga wannan, mai sunansa? Al-Mudawwanatul Kubra. Al-Mudawwanatul Kubra. Malam, ka ɗauki littafin kuwa? Al-Mudawwanatul Kubra, wannan shine mujallad na farko. Ka je ka duba a cikin sa aka ce ko wasiya mutum yayi a binne shi a gidansa ko a gonarsa ba a aiwatarwa. Wannan littafin fikihu ne. Ta iya yawa da ai magana ka ce a to ai littafin fikihu kaza kaza kaza, to ga Mudawwana, kowa ya san Al-Mudawwana. Idan aka ce matsalar fikihu, me shi? Na Malikiya, wanda kuma suke buga ƙirjin cewa su ƴan Malikiya ne. A nan littafin kun gan shi, an ce yaro ƙarami ma kar a sa shi a gida, kar a binne shi a gida. Sannan an ce ‘yan mutum ya yi wasiya cewa a sanya shi a gidansa ko a gonansa ko a wata mallakarsa, ba za a sanya shi ba, sai dai jahilai ne za su sanya shi. Sai dai jahilai. Ko san dama su da yawan su jahilai ne. Ba tambaya in malami ya faɗi abu, ba tambaya, ba bincike, kawai a tafi akan abin da malam ya faɗa, komai halakarsa. Sannan na gaba, in kana son ka je ka san cewa ko kuma ka yi bincike ka san shari'an waɗanda suke gabanin mu ba koyaushe yake zamantowa za mu yi amfani da shi ba. Wannan ya tabbata ilimin usulu. Wannan littafin usulu ne, sunansa Tashilul Wusul ila Ilmil Usul. Ka je ka duba a shafi na 335, shafi na 335 a wannan littafi za ga bayanin da aka yi akan shar'u man qablana, ya ake a yi amfani da shari'a wanda suke gabaninmu, ya kuma ake iya kauce masa, ko kuma yaushe ne ake yin amfani da shi, yaushe ne kuma ba a yi amfani da shi ba. Wannan littafi ko sunansa Aljawabul Bahir fi Zuwaril Maqabir, na babban shehin malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Shi ma ka je ka duba ga shafin kamar haka, dan ka sanya aka yi ma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin masallacin Madina. Ka dubi shafi na 32, shafi na 32, sunan littafin Aljawabul Bahir fi Zuwaril Maqabir. Sannan wannan littafi da aka sa masa Al-Ikhtiyaratu Fiqhiyya, littafai aka hada da yawa a ciki. Akwai littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani mai suna Tahdhiru Sajidi min Ittikhadh al-Quburi Masajida, wato tsoratar da mai sujada game da rikan wato kaburbura a matsayin masallatayya. A ciki yayi bayanin yadda kabarin Annabi ya shigo masallacin Madina da kuma warware shubuha akan bayanin cewa wai sun kafa dalili ne da faɗin Allah, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Shi ma in wannan littafin zaka je ka duba, ka dubi shafi na 258. Sannan wannan kuma littafi mai suna At-Tadhkiratu fi Ahkamil Maqbara, At-Tadhkiratu fi Ahkamil Maqbara al-Aqdiyya wal Fiqhiyya. Gashi duk zaka samu bayanai masu warkarwa akan abin da ya shafi matsalan kabari da kuma shigar da kabari cikin masallaci, da ma kuma wato sanya kabari a cikin gida ma ba masallaci ba, duk haramun ne a musulunci, ba a yadda ba. Ba masu yi kuma sai yan bidi'a, sai masu shirka, sai masu kirkiran abin da babu shi. To ina ga za mu takaita haka nan dan lokaci. Na manta wannan littafi na usul ban faɗi malami mawallafinsa ba, shine a Sheikh Muhammad Abdulrahman Eid Al-Mahallawi, shine mawallafinsa, shine mai suna Tashilul Wusul ila Ilmil Usul, wanda zaka san matsayin shari'o'in waɗanda suke gabaninmu, yaushe ake amfani da su, yaushe ne ba a amfani da su. An gane? Balle wannan ma na Ashabul Kahf da suke faɗa, wato mutanen da suka riki masallaci akan Ashabul Kahf, wayannan kama ba musulmai ba ne, ba ma musulmai ba ne. Wannan fa muna kawowa ne in ma da a ce musulmai ne kuma shari'ar ta ce su, a shari'ar su za su iya yi. Mu a shari'ar mu Annabi ƙarara gashi ya hana, kuma ya la'ani duk wanda ya sanya kabari a masallaci ko kuma ya riki wato kabari a matsayin masallaci, Allah ya tsine masa albarka. Tsinanne ne, la'ananne ne. Don wanda ya sanya kabari a masallaci, ya riki kabari a matsayin wurin ibada, la'ananne ne, tsinanne ne, kamar yadda Annabi ya faɗa, la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Kai dalilin tsine musu kenan. Amma yanzu an karkato da kaburbura an sa su a cikin me? A cikin masallaci. Kaga wannan ya bayyana ƙarara ku ne maƙiya Annabi, ku ne ba kwa san Annabi, sai ku karkata abin Wato abin da Larabawa suke cewa wai ramatni bida'i hawan sallat, ku ne da cuta amma kuma sai ku jefa mana cutar ko ku saɓule ku gudu. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya bayyana bid'a, ya bayyana sunna, Allah ya bayyana tauhidi, ya bayyana shirka, Allah ya bayyana mutanen kirki, Allah ya bayyana mutanen banza, Allah ya bayyana mutane masu da'a, Allah ya bayyana mutane marasa da'a. Za mu takaita anan saboda lokaci. Na gaba akwai sauran sakonni. Na gaba shine batun masu kare hakkin ɗan adam. Masu kare hakkin ɗan adam. Akwai jawabin da wani bawan Allah yayi, ina ganin Baffa Hotoro ne ko, akan shehi sa'ilin da shehi ya mutu yace mutumin banza ne. Ko ba haka bane? Wai sakamakon haka shine wai wani da sunan wai shi mai kare hakkin ɗan adam wai ya shigar da shi ƙara a kotu. Don me ya faɗi haka? To tambaya ta, wai ni kan dama shi wannan kare haƙƙin ɗan adam ɗin an sa constitution ɗinsa akan kare ƴan bidi'a ne kawai, akan kare ƴan ɗarika ne, akan kare ƴan tijjaniya ne ko ƴan ƙadiriya ko ƴan wata ɗarika, ko kuma an assasa wannan abun nan ne don kare ƴancin dukkan ɗan adam? Tambaya ta ta farko kenan nake sa amsa mu. Idan mu san sai mu san matsayinsu. Idan kuma a'a ba haka mai, sai mu tambaye su mu ce to duk sauran ƴan adam ɗin da aka ci mutuncinsu, aka shiga hakkinsu, me yasa ba kwato musu ba? Me yasa ba kwato musu ba? Muna da hujjoji da dalilai wadda jama'ar ku suka ci mutuncin malamai na sunna masu daraja ta gaskiya, ba darajar ƙarya ba, masu kira zuwa ga alkitabu wa sunna, aka ci mutuncinsu, aka walakanta su, aka ci zarafinsu, amma ba ku ce komai ba, ba ku ce komai ba, kuna shiru abinku. Muna da hujjoji, muna da dalilai, komai mukan yi shi ne bisa hujja, bisa dalili, bisa madogara. Akwai wasu ƴan ɗarikanku da suka yi mummunan zagi wa malaman sunna, suka ci mutuncinsu. To muna tambayar ku ƴan kare haƙƙin ɗan adam, su wa'ancan mutane da aka ci haƙƙinsu ko kuma da aka taɓa haƙƙinsu, su dabbobi ne? Ko da ma tsarin kare haƙƙin ɗan adam ɗin naku banda su a ciki. Yanzu bari in sa ɗan wani abu kaɗan ku ji, wannan na san da yawan ku kun san da shi, wanda suka dinga faɗan maganganu miyagu marasa kyawu akan malamai na sunna.
Ƙarya suke. Tun kafin azumi bakinsa yana rufe, ko shi baya cewa. Kawai ku fito mutane ku zo ku ce wai ya mutu lallai ya ce baya son taimako annabi dan wuta ne. Kawai me za ku faɗa ku haka ne? Eh, ku ce ya mutu a ran kaza, ya mutu ran Arfa, daren Arfa, a dutsen Arfa, a wanke shi a cikin ɗakin Ka'aba, yawwa, a birne shi a daren Lailatul Qadr. In dai an birne shi da aƙidar baya son taimakon annabi, ko ɗar karkani wallahi yana wuta. Akwai dan waye wanda aka yi.
Kun ji wannan ko? Na wannan mara kunya yaron. Akwai wanda yafi wannan mune, bari in saka shi ku ji. Akwai wanda yake cewa Dr. Jaki ya mutu, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Ba sai na sa ba ku, a'a, ai in ku kun ji wasu ba su ji ba ai. In ku kun ji wasu sun ji ne, wasu ai ba su ji ba. Mu muna aiki da hujja, muna son mu yi tambaya me yasa wayannan ba yi musu hukunci ba? Ko da ma tsarin banda su ne a ciki. Subhanallah, na kasa gano gurin fa. Yawwa, Yawwa, na gano gurin.
Yanzu muke samun labarin shahararren makiyin addinin musulunci nan, wato Dr. Jaki, Allah ya karɓi kayansa, ma'ana dai ya mutu. To inda gaske ne Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, in ko ba da gaske ba ne Allah ya tabbatar. Ya kai wanda baka neman taimako a nan ne. Abu Dr. Jaki ne.
Annabi Musa ba shiga aljanna. Kuma ya mutu a daren Juma'a to.
A taƙaice dai kun yi ko?
In ka ga dama.
Cewa yake Dr. Jaki. Mun samu labarin cewa Dr. Jaki ya mutu. Inda gaske ne Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Ko je irin sunan da ya kira wannan bawan Allah mutumin kirki. Masha Allah, mai kira zuwa ga alkitab da sunna, amma ke kiransa da Dr. Jaki. Ku sa'ilin da ya kira shi Dr. Jaki, ai kuna ji sunansa wai shi mai kirari. Wai kirarin annabi ne ko mai kirarin shehi ne? Yake cewa Dr. Jaki ya mutu. In ya tabbata Dr. Jaki ne to ya mutu, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Kuna jin wancan kuma ya cewa shi yana wuta. To a lokacin masu kare hakkin ɗan adam kuna ina? Munafukai kuna ina a lokacin? Kun ce kuna kare hakkin ɗan adam, shi wannan ba ɗan adam ba ne? Ga nan ire-iren waɗannan, shi asalin malamin sun ma ya zagi Abubakar Mahmud Gumi. Har ubansa ya ambata, ko ba ku ji ba? Ya zagi Isma'ila Idris, ya ce Isma'ila Iblis. Isma'ila Iblis, da Allah aka ce mutum Iblis cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? Aka ambaci uban mutum cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? Aka saka mutum sunan dabba a ce masa Dr. Jaki, cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? To ku ƴan kare hakkin ɗan adam kuna ina a lokacin? Kuna ina? Da ba ku kare hakkin manya-manyan bayan Allah ma na ƙwarai wadda duniya take shaidawa a gwargwadon fahimtarsa su na ƙwarai ne, me yasa su ba ku kare su ba? Sai wasu can ma wadda ɓarnarsu ta bayyana, bid'a su ta bayyana, karkatarwarsu ga mutane ya bayyana, aikinsu na ashe ya bayyana, na me? Na kira zuwa ga abin da ba daidai ba, suna cewa komai Allah ne, ko ba sa faɗa? To me yasa ba a kare shi wannan ba? O, kariyar naku iya akan ɗarika take? Wai me yasa hukumomi, hatta hukumomi a ƙasar nan, kaɗan sai ka ji yanzu wai za a ɗauki mataki akan wani kuma sai ahlus sunna. Wai na tambaya, shin constitution ɗin Najeriya kan an zana ta kan ɗan bid'a ne kawai take wa aiki? Ko ƴan ɗarika kawai take wa aiki? Amma constitution ɗin na ƙasa, mu bar ma batun wancan ɗin. Sai ka samu komai sai a ce wai ɗan wato ahlus sunna shine ake matsa masa, shi ake takura masa, shi ake ɗaukan mataki a kansa. To kuma ƴan bid'a ai abin da kuke abin kunya ne. Ku komai aka yi sai gudu ku tafi gurin hukuma, ku kawo hujja mana. Ai abin na hujja ne, abin na dalili ne, abin na madogara ne, kawo hujjarka. Amma kawai sai ku gudu. Kun tafi ina? Hukuma. Kun tafi ina? Gurin wane da wane da wane da wane da wane masu mukami kaza, a ɗau mataki akan wane fa. Ku kawo hujjar ku, ku kawo dalili kuma ku kare kanku. In ba ku kowa makareta ba ne. In ku ba makareta ba ne ku kawo. To abin da muke kira zuwa ga masu da'awar cewa suna kare hakkin ɗan adam, ku raba kanku da zalunci, da son zuciya, da rashin adalci, wanda wasu za su ci mutuncin mutane, kuna ji ba ku ɗaukar mataki, sai an taɓo wani can ku ce za ku ɗauki mataki akan mutum. Allah zai karya ku, ba za ku kai labari ba, ba inda za ku je, kuma za mu ta muku addu'a in dai haka ne halin ku sai Allah ya wargaza ku. Tunda abin naku babu adalci, ba tsoron Allah. Ko ɗan adam ɗin an ce ɗan adam ɗin guri kaza ne za a kare haƙƙinsa ba ɗan adam ɗin guri kaza. To gashi kun ji dai cin mutuncin malam da aka yi, har da ce masa Dr. Jaki, cewa wai maƙiyin manzon Allah ne. Ai an ga maƙiya manzon Allah. Ai an ga maƙiya manzon Allah. Yanzu bari in gwada muku, wai saboda shi ya ce baya neman taimakon manzon Allah. Ƙwarai da izinin Allah rashin neman taimakon manzon Allah ya mishi amfani. Shi wa shi malam? Saboda baya shirka. Neman taimakon manzon Allah akan abin da Allah ke yi shirka ne. Mu ma ba ma neman taimakon manzon Allah. Ba ma neman taimakon Tijjani. Ba.
Ma san shi, ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma san shi, ba mu ƙaunan shi, tunda ba dole ba ne mu so shi, kuma ba dole ba ne mu ƙaunace shi, ba mu san shi, ba mu ƙaunan shi. Me ruwanmu da shi? Ko constitution ɗin ƙasa ta ce dole sai mun bi shi, ko akwai wata doka ta ce dole sai mun so shi, to ba ma san shi. Na malam, ga sako guda ɗaya.
Don Allah, a taziyar ƙaryar da suka zanna
Ina zuwa kai, ina eh.
Suna nema wa wannan ɓataccen, me yasa ba su ce annabi ya gafarta masa ba?
To kun ji tambaya, wai zaman nan da suka yi suna nema wa wannan ɓataccen, wannan ɓataccen bidi'a ɗin, suna nema masa gafara. Me yasa ba su ce annabi ya nema masa ba? Annabi ya masa gafara. Da zai ce annabi kawai ya gafarta masa. Muna neman annabi ya gafarta masa, amma dai a cikin magana kuna cewa Allah ya gafarta masa. Ko ba haka ba ne? Tunda annabi zai ku ce muna neman annabi ka gafarta wa shehinmu, muna neman annabi ka gafarta wa shehinmu, ashe kuma ba ƙarya kuke, ba taimakon annabi kuke nema ba. To amma mu dama ba ma neman taimakon annabi, kuma ba za mu nema ba. Cikin abin da ba wanda ake neman wannan taimakon a gurinsa sai Allah. Kun gane? Wannan shine Allah cikin ikonsa sai ya taimaka wa malam. Wato ina ba da amsa ne akan maganar shi wannan jahilin yaron da ke cewa wai maƙiyin annabi ne, saboda haka yaƙini ne mutuwansa yana wuta, yaƙini kaza kaza kaza, saboda baya neman taimakon annabi. Ƙarya kake yi wallahi. Rashin neman taimakon annabi da izinin Allah ya masa amfani. Don neman taimakon annabi cikin abin da Allah ne ake neman taimakonsa shirka ne. Sakamakon ƙin neman taimakon annabi da ƙin shirkan da ya gashi Allah ya taimake shi, ya ce la ilaha illallah, ya yi mutuwa. Sannan kuma shi kuma wancan ra'asul jarima na ambata, shi ra'asul jarima wanda yake goya muku baya yake karantar da ku cewa ana neman taimakon annabi, shi kuma a sanadiyyan neman taimakon annabin ne ya mutu da diwani. Ko ba haka ba ne? Abin da ya ginu akai neman taimakon annabi, akai suka ginu neman taimakon annabi shirka ne. To da suka tafi akan wannan matafiyar kuma shikenan sai Allah ya musu muwafakan haka. Sakamakon haka da ya zo cikawa sai aka dinga masa diwanin alaika, kuma har ya cika akan diwanin alaika. Kaga rashin neman taimakon annabi da malam bai yi ba a sanadiyan me? A sanadiyan haka shirka ne. Kaga ya masa amfani, ya tafi akan tauhidi kuma ya mutu akan tauhidi. Ce kuma ya tafi akan bid'a, akan yadda cewa za a roki annabi ko kuma za a nemi taimakon annabi, wanda shirka ne, sai Allah kuma ya tafiyar da shi a haka din. Da ya zo a madadin a ce la ilaha illallah, sai aka dinga alaika alaika, aka dinga baitocin shirka da bid'a. Kuma zaka ce wai da ƙarshe ma wai har sai ya cika a haka. To akwai wani wanda ya fito na ƙaryatawa, wai ai ya ce alhamdulillah ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Mu wadda rahoton da muka samo daga gurin matansa ya fi naka ƙarfi, don ita ne take gurin a lokacin, kuma ita ce zabiyarsa, ita ne take karanta masa diwanin alaika, kuma yadda ta maimaita ma muka ji, saboda nasu ne gaskiya. Kun sa akwai wani wanda ya fito ya ce wai ai alhamdulillah ya ce, wai saboda kawai ya samu aljanna. Ka ji jahili kidahum, ka san gaibu kenan? Wa kai annabi ne ana maka wahayi? Kaga yanzu wannan kalamin da ya faɗa ma ya kamata inda akwai gaskiya, inda ku hukumomin nan da gaske ku kama shi, ku kama shi. A ina ya ji shi annabi ne? Kaga kamar yana da awan annabta kenan. In ba haka ba, wannan ilimin gaibu ne, samun aljanna ko samun wuta ilimin gaibu ne, ya kai kasan ya samu. To na ƙarshe ku yi haƙuri, gashi mun shiga lokaci. Malam na kai a ɗaga hannu, bismillah. Wa alaikumus salam. Malam bari ina kai, zan taho gurin yanzu. Zan taho gurin, dama akwai wannan saƙon a ciki. Eh. Na gane. Shi bai zo ta'aziyya Bauchi a matsayinsa na ɗan ƙungiyar Izala ba. Ya zo a matsayinsa na Supreme Council of Ulama Na Najeriya.
To hakkin da yake kan sarkin musulmi, ya muna so ya zo ya tabbatar mana, ya fito ya gaya mana, shin Dr. Idris Abdulaziz dama su a wajen su shi ba musulmi ba ne?
Yawwa, wai kun ji tambayarsa. Kuma bai zo ta'aziyyar nan ba. Bai zo ba. Shin rashin zuwan ta'aziyyan Dr. Idris da bai yi ba, wai ga tambaya zuwa gare shi, Malam Idris, Dr. Idris ba musulmi ba ne? Wai kun ji tambaya kenan da ake so ya amsa. Na'am, shi ba musulmi ba ne? Shi yasa baka zo ta'aziyyansa ba? Me yasa baka yi amfani da Council of Ulama din ka zo ta'aziyyarsa ba? Na'am malam.
Kuma na biyu malam, sai shi wannan malamin Izala
Na biyu, sam shi wannan malamin izalan
da kuma a lokacin da Dr. Idris ya rasu,
a lokacin da Dr. Idris ya rasu,
shi ne mutumin da yake cewa ya rasu insha Allah zai samu kalmar shahada da gurukansa da Allah.
Yace shi yake cewa da izinin Allah zai samu kalmar shahada saboda rikonsa da Allah.
Amma saboda munafurci me yasa bai zo yake
Amma saboda ha'inci me yasa bai zo ba? A hab. Mala, ai wannan a fili ne. To Allah ya kiyaye. Malam, lokaci zan dakata, bari in karasa. Na ƙarshe, raddi ne zuwa ga izala. Raddi ne zuwa ga izala da wasu a cikin malaman izala da kuma tambaya. Da kuma tambaya. Raddin farko, mu dai mun sani cewa malaman izala suna wa'azi akan bid'a da shirka. Hasali akwai wani malami mai zafi ma a cikin su. Na'am. To shikenan. Mai zafi a cikin su, wani malamin ya ce da yayi wa'azi, yayi caccaka, yayi bulala, yayi caka, yayi suka, yayi yanka, yayi fiɗa akan maganan bid'a da shirka. Kun tuna ko? Har ma ya ce original ɗin kafiri ne ko? Ko ba haka ba ne? Da Allah bai da ba wanda yake da shi ne dan bani. Ya kai su.
Irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci, irin sujadar da ake yi wa Allah a ɗakin Ka'aba, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin manzon Allah, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Ibadan, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Lagos, irin sujadar da ake yi wa Allah a Gombe, irin sujadar da ake yi wa Allah a Bauchi, irin sujadar da ake yi wa Allah a Borno, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin cikin garin Ibadan. Wallahi irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci, irin sujadar da ake yi wa Allah a ɗakin Ka'aba, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin manzon Allah, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Ibadan, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Lagos, irin sujadar da ake yi wa Allah a Gombe, irin sujadar da ake yi wa Allah a Bauchi, irin sujadar da ake yi wa Allah a Borno, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin cikin garin Ibadan. Wallahi irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci.
Shikenan.
Bidiyon da ake mai sujadan ne gashi.
An gwajo bidiyon da ake masa ne a wannan. Amma kuma na so in kai ƙarshen inda yake kaiwa ga munzilin kafirta masu yin irin haka da kuma wanda suke da'a musu. To da wannan nake tambaya, yanzu da suke wannan ta'aziyyan Allah ya gafarta masa, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, shin ya janye abin da yasa aka kafirta shi a da'in ne kafin ya mutu? Tambaya ta kenan. Shin ya janye? Ko ya janye? Tambaya fa ba ku nake tambaya ba. Shi ne zai ba da amsa. Shin ya dawo ne mu ba mu gane ba. In ya dawo daga wannan aqida da ta sa ya kafirta shi sai mana bayani. A mana bayani sai mu gane, ko ba haka ba ne? Amma mu yanzu ba mu gane ba. Ba mu gane inda aka sa gaba ba. Ko kuma dama kawai ana faɗa ne don a burge mutane. Ko ana faɗa ne kawai don a samu kabbara. Ko ana faɗa ne kawai don a sami burgewa. Ko ana faɗa ne kawai saboda da wani abu daban. In dai har da an yi bayani gashi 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 ga abin da yayi har ake kai shi ga wannan munzili ko ake kai su ga wannan munzili, ya kamata yanzu a dawo a yi mana bayani sai mu sani. Ko ba haka ba ne? A dawo mana bayani mu sani. To amma abin da nake so ku sani, ba a yabon ɗan bid'a kamar yadda wani malami a Kano ya dinga yi.
Ya dinga yabon yan bid'a, ya dinga yabon yan bid'a, ya dinga yabon ɗan bid'a, kuma babu wani dalili ɗaya da ya kawo cewa wannan ɗin ya janye daga bid'arsa. Ya kawo dalili? Ga littafi a gurguje, ba zan karanta shi ba, amma Sharhu Sunna. Sharhu Sunna na Aliyul Barbahari. Kuma na san malamin sunna ne shi ko? Shi wanda yayi bin malamin sunna ne. Ina son ya mana bayani a shafi na Sharhu Sunna, gashi a hannuna, shafi na 374, abinda aka faɗa akan yabon ɗan bid'a. Shin wannan kalamin da Aliyu Barbahari yayi kuskure ne yayi, ko yayi ne bisa rashin ilimi cewa da ya kar ayi ɗan bid'a? Wannan ma muna neman a bamu amsa. Wannan ma muna neman a bamu amsa. To ko ma yaya ne, bai kamata a matsayinka na malamin sunna ka je kana yaban malamin bid'a ba. Da idan kai haka kana ƙarfafa mutane ne su yi koyi da shi, kuma kana ƙarfafa mutane ne cewa su bi shi, kuma kana ƙarfafa mutane ne akan cewa abin da ya tafi akai mai kyau ne. Wallahi wannan abun kunya ne, abun takaici ne. Saboda haka mu ƙarancin abun da za mu iya cewa Allah ya gafarta wa musulmi, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmai, duk musulmi Allah ya gafarta masa, duk musulmi. Shikenan iya kalamin muke na ƙarshe. Abubuwan suna da yawa, kalaman suna da yawa, martanonin suna da yawa, ba za mu iya kaiwa ƙarshen su ba, ɗan sassakurawa muka yi. Yanzu huɗubar ma kawai za mu yi ta ne a taƙaice a gurguje dan mu yi sallah, saboda mun ɗarki jama'a da yawa. Da fatan Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka gabatar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، وامتثلوا أوامره، واجتنبوا نواهيه، واعلموا أنكم موقوفون أمامه يوم القيامة ومسؤولون. فأعدوا يا عباد الله للسؤال جوابا. عباد الله، استعدوا للموت، واعلموا أن الموت لا بد منه. كل منا سيموت، كل منا سيموت، كل منا سينتقل من هذه الدار إلى الدار الثانية، وكل محاسب على عمله، كل محاسب على عمله، وليس منا أحد يبقى في هذه الدنيا، ولا يدوم منا أحد. يقول الله تبارك وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويقول أيضا: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، استعدوا للموت، استعدوا للقاء الله تبارك وتعالى الذي لا بد منه، استعدوا للقاء الله تبارك وتعالى الذي لا بد منه. استعدوا للموت بالأعمال الصالحة التي تقربكم إلى الله تبارك وتعالى، رجاء ثواب الله عز وجل يوم القيامة، رجاء الجنة، رجاء دخول الجنة. ولا تكونوا من المفسدين، ولا تكونوا من الفاسقين، ولا تكونوا من المبتدعين، ولا تكونوا من الفجار، كونوا من الصالحين الذين يعملون الصالحات. اتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن الله يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، إن الله تبارك وتعالى أمرنا أن نصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك ونحن نعلم، ونعوذ بك من أن نشرك بك ونحن لا نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، واغفر للأحياء منهم يا رب العالمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.